Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili namu na muhawara, muhawara mai suna Zancen Ƙasa. Ga mu mun dawo a wannan dandali a yau ɗin nan tare da waɗannan muhimman baƙi da muka gayyato, cewa da Malam Ibrahim Namaiwa na haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta Niger Uni. Fédération Niger Uni kenan. Sannan muna tare da Alhaji Nasiru Ibrahim, coordinateur ne na wato ƙungiyar farar hula ta M62 yankin jihar Tawa. Bayan shi muna tare da Malam Muhammad El Nasser, wanda yake mashawarci ne a majalisar tuntuɓar juna ta CCR, sannan kuma shine shugaban ƙungiyar farar hular nan ta CSSP don ceton ƙasa. A ƙarshe muna tare da Shakka Suleiman Mamman, babban magatakarda na haɗin gwiwar ƙungiyoyin addinin Musulunci na Kasin. Malamai, assalamu alaikum. Tare da ku ne idan Allah maɗaukin sarki ya ba mu sa'a za mu tattaunawa akan wato halin da ƙasar mu take ciki cikin 'yan kwanakin baya-bayan nan, biyo bayan ƙudirin doka da wato shugaban ƙasa ya sama hannu na ƙoƙarin tada 'yan Nijar daga barci, domin kowane ɗan ƙasa ya kasance jami'an tsaro na ƙasa wanda zai kawo tashi gudunmuwa wajen ceton ƙasa da kuma tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasa, abinda aka kira mobilisation générale a turance. To bayan haka ana cikin wannan tsarin sai muka ji kwatsam waɗansu 'yan ta'adda sun zo sun kawo hari a nan babban birnin Yamai. Wannan hari, Allah maɗaukin sarki ya ƙarfafa gwiwar jami'an tsaron ƙasarmu, suka darkake waɗannan 'yan ta'addan gabaki ɗaya, aka kashe na kashewa, aka kama na kamawa. Kuma muna fata Allah maɗaukin sarki ya ƙara wato ba mu nasara akan dukkanin waɗanda za su kawo mana tada zamana tsaye a cikin ƙasarmu. Akan waɗannan abubuwan muke son mu tattauna domin mu tada mutane daga barci su san cewa zancen tsaron ƙasa zance ne na kowa da kowa, kuma zance ne wanda bai kamata a ce an yi ƙasa a gwiwa a kansa ba. Saboda haka daga farko dai za mu soma da Malam wato Namaiwa, Ibrahim Namaiwa, dangance da sha'anin abin da ya wakana a ranar shekaran jiya muke so mu fara kafin mu zo mu sabka bisa zancen wato mobilisation générale, farkar da 'yan Niger. Abin da ya wakana a ranar shekaran jiya da kuka ji shi, ya kuka ɗauki wannan labarin cewa gashi kwatsam an kawo hari a nan babban birnin Yamai?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaji Bizo, ina muku godiya da gayyata da kuka yi mana ta mu zo mu halarci wagga muhawara ta yau, kuma mu ba da ra'ayinmu bisa wanga maudu'i na yau da kuka ɗauko. Kamin in ba da amsa ga tambayar ka, ka bani dama in ma Allah godiya da ya ba mu dama muka haɗu nan ga muka zo mu tattauna. Kuma ka bani dama in isar da gaisuwa da jinjina jami'an tsaro na Niger waɗanda dare da rana suke jan ƙoƙari don ganin cewa sun kare ƙasar Niger da al'ummar Niger, don ganin cewa sun maido kwanciyar hankali a cikin ƙasar Niger. Abu ne mai muhimmanci.
Sosai.
To, tambayar ka game da abun da ya faru dare na 28 a babban birnin Yamai, cewa musamman ma can hilin jirgi, abu ne wanda mun ji baƙin ciki, kuma muka ƙara daga baya muka ji, me aka ce ma abun, ya ba mu kuma kuzari na cewa mun san daga yanzu mu su wane ne. Akwai baƙin ciki tunda in har ya zamanto ana cikin zaman lahiya aka samu irin wanga abu ya zo ya faru, ya tarwatsa ma mutane lissahi, ya kawo tashin hankali ko ya sa rudani cikin kanun al'umma, abun yana kawo baƙin ciki. To kuma abun yana da mahimmanci, ya kamata ya ba mu kuzari kamar ga yadda Allah da ikon shi ya kawo sauƙin abun, tunda ana iya cewa abun ya zo da sauƙi game da in ka dibi yadda manuhar ta wannan al'amarin take, kaga aka samu aka ciwo kan shi, aka takaita shi a yadda ya tsaya haka nan, abun yana, muna iya mu ce sai ama Allah godiya.
Kamar menene manufa?
Eto, manufa, bakan manufa ce, lalan manufa ce, saboda mi? Saboda in ka dibi yadda abun aka yo shi, na farko abu ne na wanda ba mu taɓa ganin shi ba a cikin ƙasa, a cikin Yamai dai. Ba a taɓa ba a kawo hari a cikin Yamai tun shekara, yau muna kusan wajen shekara nawa da aka fara wanga yaƙi da ta'addanci. Har Kullum wannan mutanen suna da yunkuri na su kawo hari a cikin Yamai. Allah bai taɓa ba su dama su ƙetaro su shigo cikin Yamai. In kana tune, muna cikin tsari na yankin Sahel. Sauran ƙasashen abokan tahiyanmu da muka fuskanta wagga matsala ta ta'addanci tare da su, cewa da Mali da Burkina Faso, duka ƙasashe ne waɗanda duk sun sha fuskantar wagga irin wanga hare-hare a cikin babban birnin su.
irin
A Mali ba ma so guda bane ba, ba so biyu ba. A ƙasar Burkina Faso an sha samun shi a cikin babban birni na Burkina Faso, da suka kai hari a cikin wani otel. Daban da haka nan kuma an sha ganin wasu barazana daban-daban. Amma mu a Niger yau ne wanga lokaci shine karo na farko da suka samu suka shigo har cikin Yamai. Kuma ba ba su da niyya bane ba, har kullum sun sha yunkuri mai Allah bai taɓa ba da dama ba. To da yadda suka shigo kin, in ka tsaya ka diba ka gani, Alhaji Bizo, yadda muke ganin abubuwan suke yi can da ko wasu ƙasashe, kamar abun akwai lalan nuhi na a zo a tarwatsar da al'umma da kuma kayan al'umma don saboda a ce an samu tasiri. Tunda in ka dibi abun yadda an ka yi shi, tsararre ne, tsararre ne, kuma an sa kayan aiki, na'urori da komi da komi don saboda dai a cimma guri na aikata abun asha a wannan babban hili na jirgin Niger. Allah da ikon shi, ka gani, ya kawo sauƙin abun, kuma Allah ya sa suka isko soji tsaye, suka isko jami'an tsaro waɗanda ba kwana ba suke, kuma waɗanda sun nuna ƙwarewa cikin wannan aikin, kuma sun nuna kuzari da kuma dattako wanda ya ba su dama ta kai tsaye suka ciwo kan wannan abun, kuma suka dagargazar da su, suka kore su, suka kashe gere. Kuma ka gani yau duniya duka in ka diba kowa yana jinjina ma sojin Nijar, yana jinjina ma hukumomin Nijar, yana jinjina ma al'ummar Nijar. To wannan abu ne wanda yalla za mu dawo a cikin shi. Ya kamata bayan Allah ya ba mu sa'a mun samu an ciwo kan wanga, an takaita shi, to ya kamata daga nan ga yanzu mu kowa shi mai da hankali, Kowa shi mai da hankali, kuma kowa shi sa a cikin kanshi, maza a ɗarma ɗamara, mata kuma a ɗarme zannuwa, don ganin cewa daɗa abun wadda shugaban ƙasa jima yana muna zance, ina ga gashi nan mun yi kusan shigowa cikin shi kenan.
kowa ya shiga taitayin shi ba.
Ya kamata kowa shi san menene zaka shirin yi, menene gudunmawarka, a kaka zaka shirin hitowa kenan. Dai babu wani yanzu jira, mun shigo cikin lokacin gadan-gadan, kowa shi shirya.
To Allah ya taimake mu. Alhaji Nasiru, kuna cikin waɗanda suka sha gugurmaya domin ganin cewa wannan tahiya ta gina Nijar sabuwa ta yi kyau. To sai gashi Allah ya kawo mu lokacin da kuma su waɗanda suke makiya da munafikai ma na nan cikin gida aka haɗa baki da su aka kawo wannan hari. Da kuka samu labari, ko kuma me za ku ce bayani da gare ku akan wannan al'amari?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bizo, farko ina godiya da wannan dama da ka bamu domin mu tofa albarkacin bakinmu a bisa kan sha'ani na yau da kullum, wani al'amari da ƙasar mu take cikin Nijar. Abin da zamu ce a nan shine, Bizo, in ka duba sau da yawa, sau tari da yawa, idan mai girma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi magana, ya jawabi, kafin ya kulle jawabinsa sai ya faɗa cewa ƙasar Nijar muna cikin yaƙi. Ko da yaushe jawabinsa ya faɗa haka. Da mutane suna ganin a kawai siyasa ce, ai zance ne, musamman ma waɗanda suke adawa da wannan tafiya.
Sosai ma kuwa.
Amma mu mun san shugaba General shugaban ƙasa ne mai tunani, mai zurfin tunani.
Sosai.
Duk bayanin da zai maka ko misalin da zai bada, in mutum ya je ya tsaya mai hankali, mai tunani, zai ga magana nan ta mai girman shugaban ƙasa akwai alamun gaskiya a cikinta. Wannan ku shine zai baka misali da abin da ya faru shekaran jiya a babban hilin jirgin sauka da tashi na ƙasa na Yamai. Wannan abu mun yi ta da Allah wadai da shi. Kuma a Bizo, in ba dan addu'a ba, in ba dan addu'a ba da Allah, addu'o'in da ake yi, sallolin da ake yi, alƙunutun da ake yi dare da rana ana yi, wannan al'amari da ba a san inda zai tsaya ba.
Sosai kuwa.
Saboda haka anan abin jinjina ne na musamman ga su sojojinmu. Hakan ya nuna ƙwarai da gaske suna aiki dare da rana, ba bacci suke ba.
Sosai.
Ba dan Allah ba, ba dan an same su a cikin shiri ba, da ta'asar da za a yi, Bizo, Allah kaɗai santa. In ka duba quartier Aéroport shine ita ce anguwa mafi kusa da wannan babban hilin jirgi na sabka da jirage. Ka duba ga halbe-halben da aka riƙa yi da dare. Ni misali daga China wani sirikina ya turo mini hoton nan, bidiyon nan. Wallahi na ɗauka irin labarai na abubuwa irin na social media da ake turawa. Daga baya kan kahin a ce, kahin ka ce menene, ya watsu
ko ina. Ya watsu ko ina.
To saboda haka da ke Niger musamman ma ana mutane suna addu'o'i. Kaga kafin ka ce awa 1, awa 2, Allah Ubangiji ya ba sojojin mu sa'a, an daƙile wa'annan azzalumai, kuma ba abin ba inda ya tafi. To wannan alama ce ta nuna cewa Niger, musamman ma wannan tafiya da ake ta refondation, an kafa ta ne a bisa kan turba addu'a. To saboda haka muna ƙara kira.
Malamai suna da jinjina ta musamman.
Malamai suna da Jinjina ta musamman. Saboda haka yana da kyau mutane su buɗe kunnuwansu su tabbatar abin nan da ake faɗa cewa muna cikin yaƙi da gaske ne, muna cikin yaƙi gadan-gadan.
Insha Allah. Kafin mu sake dawowa, saboda mu san tunda mun riga mun shiga yaƙi, wani mataki ya kamata a ɗauka na gaba. Bari mu ji ta bakin su Monsieur le Conseiller, mashawarci a majalisar tuntuɓar juna kuma shugaban ƙungiyar CSSP, Malam Abdul Nasir, me za ka ce game da wannan al'amari?
Wai salamu alaikum Malam Bizo. Ina yi muku sahihiyar godiya da kun ka ba mu dama mu zo mu tsokaci cikin wannan tahiya da ake da kuma halin da ƙasa ta shiga. Kuma muna yi ma sojan Nijar duka godiya ga yadda sun ga gwada jarumta, sun ga tsaye da abin nan bai tafi ko ina ba. Kuma na farko bale shi shugaban ƙasa, Président d'armée, chef de l'État Abdurrahman Tchiani, muna yi sahihiyar godiya. Tun da kaga bayan wannan abubuwa da sun ka faru, ka kai tsaye da sahe ya tashi ya tafi can, kuma har ya samu dama ya zo wurin hurare ya yi ma kewayen Yamai. Kaga hitan nan nashi yana da muhimmanci kuma ya ba 'yan ƙasa kuzari. Tunda kaga abu ne waɗanda sun kai shi sun so su yi ɓanna, kuma sun so su sa 'yan ƙasa su shiga tsoro cikin wani abu wanda ba su ma hitowa, sai kowane ya shiga cikin zama na damuwa.
Jiya ma da dare sun yi ta waɗa wani labari cewa an hana mutane hita kaza kaza, alhali ƙarya na.
Madalla. Eh, kamar an hana mutane, sun so su yi kasan moralité na mutane. Kaga moral na mutane, mutane kamar tsoro ya shige su. Amma kaga wannan hita da shugaban ƙasa ya tahi can, ya zaka nan wajen Petit Marché, ya zaka nan Stade, duka abin nan kuma sai sa kun mutane sun ka ƙara ba abin kuzari. Sun ka gane da kamar ba ma yadda mutane waɗanda sun ka shirya abin, ba yadda sun ka so ne abin ya faru ba. Tun da kaga abin kuma sai zaman to kamar abu ne wanda ba 'yan ƙasa wata dama ta su zabura, su mai da kansu jarumai, su tsaya su san da abin ba zancen tsoro ne ba, zance ne wanda ya kamata kowa ya tsaya ya hidda tsoro cikin ran shi, tun da zancen ƙasa na aka yi, kowa ya tsaya ya ƙoƙari ya kare ƙasar shi. Kuma bizo wannan abu da an ka zo an ka yi a aéroport, in ka ɗauka ni dai ga Ga tau mahanga, ga wani dibin da nake, ka gane ko, wanga abu wanda abu ne wanda yana nuna da bizo 'yan Niger su yankuri, kuma 'yan Niger su kama jikinsu.
Taka mahanga.
Wanga harkar ta'addanci bizo, wallahi ƙarshen ne aka shiga, an ka shiga. Wanga faza na ƙarshe ne. Wanga salo na ƙarshe ne. Tunda duk in kaga ana irin wa'anga abubuwa, tunda ka san duka aéroport ma inda an kai visé, kamar huri ne inda akwai drone da makamai waɗanda ka hana musu su can cikin daji su samu su yi nasu attaque da suke so.
Suka so su zo su
Suka so. Ka gane kenan sun san da yanzu in dai makaman nan suna nan, tunda ka san tun kawai bayan nan ga CNSP nan ga duk mambobi sun ba da izinin da in an ga 'yan ta'adda ga daji ko guda ne, in dai dole ne sai an tadda jirgi ko wani drone, ka gane ko, a tadda shi a zo a yi bambarda su. To sun gane da waɗannan makamai yau in akwai su, su ba su iya wani abu cikin daji. Kaga ba su da mahita cikin daji. To cikin dajin ne yanzu sun gane da can ba su da wani ƙarfi yanzu. Tun da daji yanzu duka duka ko ina soja sun mamaye daji. Sun gane da yanzu tahiyar nan ta daji, abu guda zai sa su su tsira su iya yin ta cikin daji, sai sun samu sun wace wanga makamai. Tun da wanga makamai su ka sa wadda an ce kajab nan ga su aka tadda da can ne aka ganin su, a yi localisant su, da su ne aka bambarda su. Ka gani kenan wanga abu yana nuna da cikin daji kenan ƙarfin su ya ƙare. Kamar an zo ne kenan nan ga in sun ka wace wanga, sai su koma cikin daji su yi ta harkokin su. Ka gani kuma wannan da ikon Allah da addu'a da 'yan ƙasa ka yi duka, kuma abin yadda sun ka shiryo shi kuma sun ka zaka, Allah bai ba su Tunda ba su samu nasara, tun azzalumai ne.
Bai ba su nasara ba.
Ka ji war zancen yake.
To na'am, kafin mu sake dawo gare ka, bari mu ji ta bakin Malam Suleiman, Sheikh Suleiman Mamman. A ɓangaren ƙungiyoyin addinin Musulunci, mun san da cewa malamai sun taka rawa gani sosai tun farkon wannan al'amari wajen addu'o'i, kamar yadda Alhaji Nasiru ya faɗa, dare da rana. Waɗansu ma kawai Allah ɗaya san abin da sun kai, ba su bayyana ba su hito ba. Amma yaya kuka ɗauki shi wannan hari da aka kawo a ranar shekaran jiya?
Idan aka ce a tsaya a mishi wani karatu na ta natsu, in ji malamai.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Da farko ina mai mika safifiyar godiya da kuma wato jinjina ga Rabbuna subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna mana wannan rana kuma ya ba mu dama mun ka halarci wannan muhawara. Na biyu, ina ma shi Alhaji Bizo wanda ya gayyace mu mu zo mu tattauna akan wannan wato matsala wadda take da mahimmancin gaske. Na uku, ina mai jinjinawa ga shugabannin wannan ƙasa ta Nijar, musamman na kan gaba shugaban ƙasa, wato Général d'armée Abdurrahman Tchiani, da shi da makarrabansa ga baki ɗaya, wanda ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun tashi haikan don wato ƙoƙari tabbatar da zaman lafiyar a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. To, Alhaji Bizo, gaskiya ni lokacin da an kai wannan aika-aika ina waje, ba ni cikin Nijar. Amma sai dai mai ɗaki na ta aika mini, don ba ni nesa da cikin wato anguwan nan ta hilin jirgi, ta aika min hotuna da abubuwa. To sai ni zamna na yi tunani, sai na kwatanta wanga aiki da yaƙin Hunain a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yaƙuƙukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, Allah yana ba shi nasara.
Sosai.
Amma Allah ya ce, "Laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira." Shi Allah shi ke taimaka muku, shi ke ba ku nasara a cikin yaƙuƙuka da yawa da kuke yi. Amma sai Allah ce, "Wa yawmu Hunain." Amma kaga ranar Hunain, "Iz a'jabatkum kasratukum." Abin da yasa na bari an ka yi muku, ya ce saboda kun yi mamaki, kamar kuna ganin ku kuna da yawa. Don ran nan sai da soja, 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 soja sun kai ta zuwa wurin yaƙi, soja 12,000 na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka kafirai yan kaɗan ne sun ka tarwatsa su.
Subhanallah.
To kaga ashe yin haka akwai dalili. To bayan dai Allah, bayan waɗannan soja sun gudu, Allah ya ba manzo Allah nasara, an ci na yaƙi, da an ka dawo sai an kai karatun ta nasu kamar yadda muke yi yanzu.
Na'am.
Me yasa duk yaƙuƙukan da muke yi ba mu da yawa, amma Allah ya ba mu nasara? To me yasa yanzu ba mu samu nasara ba? A ƙarshe da an ka kewaya, an ka kewaya, sai an ka gano cewa dalili shine adamul akhz bil asbab. Ba mu riko da asbab kin da sun ka sa muka ta cin nasara a wancan lokaci ba. To sai ni tunanin cewa waɗannan mutane su yi iya shigowa a cikin Yamai su yi wannan aiki, kamar da ɗan uwa ya faɗa yanzu, ya ce mu farko kenan muka taɓa gani a nan capital na Nijar, ba mu taɓa gani ba. Kenan wannan ya nuna akwai abin da ya tabbata, sannan wanga shi ko ya samu ya shigo. Da wancan abin an yi ƙoƙarin bai tabbata ba, da shi ma wancan bai zai tabbata ba. To abin da ya sa shine kamar a nau tunani kenan an yi wato kwance da kaya, ganin cewa hankali ya ɗan kwanta, mutane kowa na abin da ya ga dama yanzu, babu tashin hankali wancan lokaci. Kamar lokacin da sai da ta ce za ta kawo mana yaki hare-hare, ai kun ga yadda kowa ya tashi ko ina da ko ina, masu addu'a suna yi, masu mobilisation suna yi, masu hitowa suna yi. Su 'yan horar hula sun bar hitowa, kun yi gafara da Allah, sun bar hitowa, sun yi zaman su, ko ba gane ba. Kaga wannan abin yana sa makiyi ya ce, a yanzu tun da waɗanga sun ɗan kusan mantawa, to bari ne amfani da mantuwan nan tasu na aine abin da ni ga dama. Société civile sun bar hitowa, ba ma ganin motsin su.
Babu.
Dama dama malamai a makarantun ne suna addu'o'i. Duka waɗannan abubuwa an bari.
Wannan matasa da ke kwana
rond-point. Yawa, to kaga, to sai ni karatun wannan ne ce, to kilan rashin waɗannan abubuwa shi yasa Allah, ka san ko kana addu'a, to dole sai ka yi al-akhdh bil asbab. Tunda in ba ka riko da asbab wanda ke sa ka ci nasara, to ka shekarar yin addu'a ba za ka ci nasara ba. Yanzu kawai mutum ya shiga cikin masallaci yana addu'a Allah ba shi arziki, amma kuma bai zuwa kasuwa, bai zuwa, bai aikin komai, kuma yana, haka ba zai yi ba. To haka ne addu'a malamai suna yi, amma wallahi sai mun yi al-akhdh bil asbab. Wannan dole sai mun riko da asbab wanda za su ci tasirin addu'o'i su tabbata, sannan kuma a ci nasara. To ni wannan shine nake.
Tuma da bari mu yi matashiya akan wannan. Kai Malam Ibrahim na Maiwa, menene dalilin da yasa Ƙungiyoyin hararen hula, ƙungiyoyin matasa waɗanda ke kwana dare akan rond-point rond-point saboda sa ido. Da mun gani duk wani abu da zai shigo, har motoci suka bincike su yi fuye in akwai wasu kaya su hidda. Menene yasa mutane duka suka daina, aka zub da makamai, aka bar su za kawai?
To, Alhaji Bizo, wagga tambayar taka tana da muhimmanci. Tana da muhimmanci saboda abun da ya kawo wanga al'amarin da kuka faɗi, tunda gaskiya ce. Can baya an yi aiki ƙwarai na huddo jama'a, na kuma tsayawa bisa kan Tituna daban-daban saboda kariya ko ta kwana.
tituna.
An yi shi, to kuma bayan ɗan lokaci kaɗan sai aka gani abubuwan sun rage, kamar mutane sun rage kuzari, abinda ko bai kamata ba. To akwai sanadi, akwai abu da yawa da suka kawo shi. Yalla a gurguje zan ne gaya muku abu guda ko biyu haka. Na farko da nake gani shine kaman mutane akwai alamun an gaji. Akwai alamun an gaji tunda kasan can lokacin da aka yi wannan abun an yi shi ne tsawon lokaci da cewa da mutane suna da sauran kuzari. Ba ma sauran kuzari ba dai.
Lokacin fargaban hare-haren dai.
Akwai fargaba na hare-hare, kuma ya kasance mutane ba su gaji ba ƙwarai lokacin. Kasan ɗan adam, rayuwa jiki da jini, akwai gajiya wadda za ta sa wani lokaci ko kana son ka yi abun baka yin shi. Wannan abu na farko kenan, ka a manta da shi. Lalle ba ina cewa ba an gaji ne ya kamata a huta, a bai ma kamata ba a bari gajiyar ta mamaye mutane har ta kai inda za a samu wanga rashin kuzarin da zai sa a sarki, bai kamata ba. Ya kamata a ce an samu tsari wanda zai sa in ma wasu sun gaji akwai waɗanda za su ci gaba da yi. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, kan mu manta da can farkon nan mutane da yawa da aka ce a huto suka taso suka huto. Mutum da yawa kowa da manuhashi. Akwai waɗanda son ƙasan ne, kishin ƙasan ne tsintsa ya huddo su don saboda sun yi imani kamar irinmu da ba mu da wata ƙasa sai Nijar. Kuma mun yi imani da Nijar kin wannan komi zai wakana ya kamata a ce mun yi abin da za mu kare ta. Tunda mu ne 'yan Nijar kuma ita kaɗai ke gare mu kamar ƙasa. Kenan dole mu kare ta, dole mu yi duk abin da ya kamata don saboda mutanen Nijar mu yi kwana lahiya mu tashi lahiya. To banda waɗannan akwai waɗanda abin da ya hudo su yana wata manufa ce da aka goga aka cuɗa suka ja aka yi tare da su tsawon wani lokaci, suka gano cewa yallan manuwar tasu sun cin mata, sai suka koma gida suka zamna. Ko kuma yalla tsammani suka yi a'a manuwar tasu ba ta ci ba, su cimma manuwar su ba, ba su cimma gurin su ba, tun daga yadda ake ga tahiyan ga duka alamu yadda su suka tsammanin ba haka nan ba ne ba. Su ma waɗannan sai suka nuna ɗan gajiya, suka koma suka laɓe. To amma har da haka nan kal a manta da duka waɗanda nake faɗan maka masu wata manufa da wani sauransu ba su da yawa. Ƴan kurarari ne, sai dai hali na in ana kokowa da inda ka fara ganin wani kusa gare ka in ba na tsatse ba ne ba kai wanda ka riga ka da kanka kuma ya zamanto kai dan kokowa ne, dan gwagwarmaya ne. In ya zamanto kamar wani kai a zo an zo dai ne hakan ga kara zube, to da inda na kusa gare ka dan gwamce ya dan gwamce, kai ma ya ka bi shi ka tai ka gwamce. To yanzu ne aka shigo gadan-gadan cikin lokacin da ya kamata a san suwa da wane ne yan gwagwarmaya ke, suwa da wane ne waɗanda su dama yan kokowa ne dan Nijar, yan sai da ransu ne ma don saboda Nijar ta yi ne ta kwana. Yanzu ne aka shigo cikin wannan lokacin kenan, yanzu ne za a sanin ya wani irin tsari ya kamata a yi don saboda abin da aka saba yi bayan nan a maido shi, a yi shi kuma a yi shi daidai da yadda ya kamata ko fiye da wanda aka yi baya. Tunda yanzu an san da waɗanda an nankin waɗanda ne sun yi niyya kuma sun yi imani da waga kokowa ya kamata a yi ta ko ta halin kaka da a kare Nijar. To kenan ka gani shine su ne kyan abubuwan da za su da zan iya ce maka. Amma kuma ka amanta da ai yawancin mutanen ba bari ba ne ba an koma an kwanta. A'a, bayan an kare wannan hito mutanen da ake gayi yan gwagwarmayar na gaske ba kwanta ba ne mutane suka yi, a'a shiga muka yi cikin jama'a. Har kullum kake ganin mu muna wani reunion, muna meeting, muna dan gungu gungu, ana waye mutane kanu, kuma muna wanga abubuwan kamar irin wanga muhawara ana gani ana waye mutane kanu duk dare duk sahiya, ba fasa mun kai ba ko. Kuma ana ganin mu muna hita muna zuwa har cikin jihohi, cikin gunduma gunduma, ana tattara jama'a Shi ga nan muna ta yi tare da su duka, ga muna mun zo ba a jima ba mun yi yawon duka komin na Yamai, muna waye mutane kanu dan saboda kwanciyar hankali, saboda kowa shi san menene nashi aiki a matsayin shi na ɗan ƙasa, menene gudunmuwar da zai kawo dan saboda a kare wa ƙasa, a kare kimar ƙasar ga. Kuma har cikin jihohi ai kaga ana ganin shi. To abun ne aka ce dambu in yayi yawa wani wuri sai gani mai baya isa shi yadda ake so. Kuma an kai ka da waɗannan abubuwan da nika faɗa maka. Kenan ka gani yanzu wanga abun da muka shigo, kan mutane su yi fargaba, a'a, zai ƙara ba mu kuzari na a ƙara sabon tsari, a tsara kuma tsari tare da mutane waɗanda lalle su aikin suna yin shi ne kuma tsakaninsu da Allah, kuma suna yi don su kare ƙasar Nijar. Kenan za a ci gaba da yi.
Insha Allah, Allah ya ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba. Alhaji Nasiru Ibrahim, gugurmaya da an sani ana ta yi. Kuma kamar yadda shi malam ya faɗa da wannan, an samu wani ɗan lokaci da mutane suka yi sanyi. To yanzu lokaci ya yi wanda ya kamata a ce an sake ɗamira kuma.
Haka.
Wace dubara kuka ga ya kamata a ce yanzu an hiddo da ita a matsayin ku na manyan 'yan gugurmaya na farar hula na ƙasa?
To, alhamdulillah Bizo, dubara ita ce ina ga tun da aka abin washe gari a jiya Juma'a, kaga ai mutane sun fito, ina ga a can ma aka yi sallar Juma'a.
Kware.
Tuntuni mutane sun tashi daga bacci.
A cikin jihohi ma, Tawa ma na ga sun Zandar ma sun Haka.
Masha Allah, ka gani. Ka gani, masha Allah. Mutane sun tashi daga barci, dama ba barci suke ba, kamar yadda shi dan uwana ya faɗi. Abu ne wanda aka yi shi na tsawon lokaci. Kuma yanzu ya zamanto dole maza da mata mu fahimci menene yake shirin tunkarar mu.
Na'am.
Da mutane sun gane, amma akwai wasu ɗaiɗaiku da suke ɗaukan abin da wasa. To yanzu mutane sun ga zahiri, inda aka zo a babban hilin jirgin sabka da tashi na jirage ake so a kai ta'asa. Allah Ubangiji ya taimake mu, in ba dan da addu'a ba da kuma su sojojinmu, alamar abin da zai faru ai Allah kaɗai ya san shi. To sai mu ce mun gode ma Allah. Amma yanzu ina mai tabbatar maka Bizo, yanzu ne za mu zage damtse, maza da mata, za a yi shiri na gaske ko kuma wanda ya fi na dama, cikin ƙauyuka ne, cikin tituna ne, ko ina, yanzu ne za a yi shiri na gaske.
To kasancewar kun ce yanzu ne za a yi, alhali kuma can da mun sani a bai wuce wata ɗaya ko biyu da shugaban ƙasa tare da ministoci aka sa hannu kan wani ƙudurin doka na cewa za a yi mobilisation générale.
Haka.
Ma'ana ana so a tada 'yan Nijar daga barci, duk inda ɗan ƙasa yake ya zamanto jami'in tsaro ne na ƙasa.
Ƙwarai da gaske.
Zai iya sa ido, ya ba da labari, ya ba da gudunmawa saboda ƙasa dai ta zama na lafiya.
Haka.
To sai ga wanga al'amarin ya faru. Ya kuka ga kenan yanzu za ku sa mutane su karɓi wancan kira da shugaban ƙasa ya yi na mobilisation?
To, abin da ya sa mutane suka karɓi wannan kira, ai ka gani zahiri ne. Magana ce wadda shi mai girma shugaban ƙasa ya kamar daga maka a baya cewa duk abin da zai faɗa sai ya yi lissafi, ya nazari a kansa. To saboda haka yanzu ya zamanto yaƙi, ya zamanto ba na soja ba ne kaɗai. Har da mu, hatta mu farar hula ya kamata a ce mu muna cikin yaƙi.
Na'am.
Yaƙi ba sai ka ɗauki bindiga za ka yaƙi ba. In ka gano wani abu, kamar yanzu misali wannan mutanen da suka shigo. In ba dan an samu mutane bargudu ba, inda an samu an ba labari a kai tun da wuri, da haka ɗin ba ta faru.
Ƙwarai kuwa.
Ta yaya za a ce mutum suna da mutum 10 suna ɗauke da babura 10 su shigo Da makamai su keta su zo har su shigo ƙarfe 12 na dare su suna halbe-halbe.
da makamai?
Babu mutane a nan wajejen, babu ƙauyuka. To saboda haka akan haka ne su maikwanta suke magana cewa mobilisation générale, a tashi tsaye. A kiran da suke su sun san abin da ke tai, suna gani. Saboda aikin su ne matsayin soji. To saboda haka ya zama to dole wajibi ne mutane su tashi, birni da ƙauye, maza da mata, babba da yaro, mu zamanto mu kowa soji ne. A cikin yaƙi muke, a cikin yanayi muke na yaƙi. Saboda haka domin mu kare ƙasarmu, mu tabbatar da an samu zaman lafiya mai ɗorewa, to sai mun tashi tsaye Bizo.
Na'am.
Ba magana mace ta cewa a'a mu koma cikin ɗaki ko kuma a'a muka ji harbi, a'a, dole sai mun tashi tsaye haikan. Mu taya su da addu'a. In wata gudunmawa ce mutum zai ba da ya ba da. Wani abu ne ka gani ba daidai ba, mafi kusa a sanar da su a lokacin, ba wai sai bayan abin ya faru. To saboda haka wannan shine nake ganin aikin abin da ya kamata shi mu yi a matsayin mu na farar hula Bizo.
Na'am. Malam Abdul Nasir, zancen mobilisation générale, a tada 'yan Nijar daga barci, kowa ya san matsayinsa da kuma irin gudunmuwar da zai badawa a cikin wannan gugurmaya. Yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce ku 'yan farar hula ko 'yan majalisar, a matsayin kuma na mashawarta a majalisar tuntuɓar juna, kun bullo da tsarin da za ku faɗakar da mutane su fahimci abin da ake nuhi. Tunda yanzu ina ji idan aka yi matashiya da wannan matsalar da ta faru, duk wanda aka nuna ma zai iya ya gane. Me za ku yi yanzu akan haka kenan?
To, ba yanzu za mu yi ba.
Tun can baya muna yi, tun da mu in ka ɗauka wajen mutum, in ai duk mai kallon Télé Sahel ma, in ɗauka maka misali. Ya ga tun le 4, kwana 4 ga wanga wata da fara. Duka mu muna nan muna ta kewayen duka commune commune na Yamai.
Na Yamai.
Bisa ga harkar nan tun da shugaban ƙasa ya kira nan. Duka tun da kaga mu can ma mun ka fara, aéroport kin nan mun ka fara. Commune 4 mun ka fara.
Na'am.
Mun yi commune 4, mun ka zaka mun ka shiga cikin commune 5. Mun ka kewayen commune 5, yanzu muna cikin commune 3. Mun kuma Allah ya yarda duka commune commune ɗin nan duka sai mun yi su. Kuma duka mun hita ne bisa ga kiran shugaban ƙasa yi na zancen mobilisation générale. Kuma c'est vrai mu lokacin na wajen kakin CCR session kin da mun kai na da ƙarshen nan. Fisbillahi mun samu shugabanni wanda sun ka san harkar tsaro. Sun zo su yi muna bayani babba bisa ga harkar nan ta mobilisation générale.
Na'am.
To kaga abin nan shi ma ya sa mun ka zabura mun ka shiga cikin garin nan.
Don wayar da kan
muna kwatanta mutane, muna wayar da kanun mutane. Tunda ya kamata yanzu kamar lokaci ne wanda ya kamata 'yan Nijar duka abin da ya zamanto shina raba kanunmu, ya kamata 'yan Nijar mu nesa da shi.
Ai nisa da shi.
Tunda yau duk abu wanda zai sa 'yan Nijar mu yi kanu guda, mu haɗa kanunmu, shine alheri bisa gare mu. Mais duk abu in ya zamanto wanda yana iya raba kanunmu ne, bai da alheri ga 'yan ƙasa.
Kamar matsala ta ƙabilanci misali.
Ta ƙabilanci, ta wani yahi wani, ta wani abu, kai dai abubuwa dai waɗanda ba su, tunda waɗannan abubuwa duka in ka ɗauka, duka ƙanana ne bisa ga matsala ta ƙasa. Matsala ta ƙasa ita ta abin gashi na Ta shahi na komi.
Ta shahi kuwa.
Tunda yanzu duka yanzu kai zancen da kai na harka ta ƙabilanci ko wani abin ga, duk wannan abu ai abu ƙasa na aka yi. Kai ba ƙasa kana ma ƙabila. In ba ka ƙasa, in babu ƙasa, ba kai da kanka babu kuma balle kai zancen ƙabila. Kenan matsala ta ƙasa ita babban matsala. Kenan abin da ya kamata yau, kama yadda ya gai da mutanen ga sun ka shigo Yamai, ba a gani ba.
Ko an gani an yi shiru.
Ko an gani an yi shiru. Kaga wannan babban abubuwa ne wanda mutane sun kai wanda bai kamata a yi ba. Tun da yau ina ganin ba ma shigo a Yamai ba, Bizo. Wallahi yau ɗan Nijar ya kamata a ce ko cikin anguwarku ka ga baƙo wanda baka yarda da shi ba, wallahi ya kamata ka zo ka gani. Wuri kaza akwai baƙo kaza, kai ko sabon mahaukaci ka gani cikin anguwarku ya kamata ka zo kai déclaration. Tun da yau lokaci ne muke, ba lokaci ne Ba lokaci ne na yarda ba.
'Yan yaudara ba irin kamar da ba su ɗauka. Ƙwarai kuwa.
Ba lokaci ne na abin ba. Diba misali zan baka, nan shekaran nan ni cikin anguwarmu. Mutane suna zamne sun ga wani ya sa rawani haka. Ya zo duk inda ya zaka wurin mutane sai shi haka cellular kawai yana shina, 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 Eh, shina waya.
shina waya.
Sun ka ce to ran nan da mun ka yi sensibilisation ɗin nan, an ka ce wanda an ka gani ba a yarda da shi ba a gani ba. Wallahi mutum ya ce min shi abin nan sun ka aiki da shi. Sun ka ce to wanga wallahi su ma ba su gan shi ba. Kenan kuma sun ji an ce wanda an gani a zo a yi déclaration shi. Wallahi nan sun ka tadda mutum biyu, sun ka ce mutanen nan su bi su ɗai, ɗai, ɗai. Gudan ya yi gudu ya ta ya gaya mu Eh, sun ka zo police ɗin shi ko da yake da dubara da ya zaka bisa moto mutumin nan sai kwararru an ce wannan abiyar shi.
police.
Ko da ya ci musu sai sun ka koma shi ya bi su bisa moto, sai sa distance tsakanin su. Mutumin yana ta yana wa, yana ta yana wa. Wallahi sai nan cikin sa ya shiga cikin wani gida. Da ya shiga da bayan nan ne polisiyan ne kire mutane. An ka zo mutum nan an ka shiga an ka kame shi, ashe ɗan ta'adda na sun ka ce. Duk hannuwan gana shi suna cike da zomba. Kenan shi sa yau ya kamata, Malam Bizo, yau Nigerian duka jikinmu ya zamanto duka mun maida shi kunnai. Ka gane? Duk inda ka ji wani labari, duk inda ka ji wani baƙo, tunda ka zo ka gayi, in ma wasu suna tuhuma ka da kai kana, ka gayi da in mutumin nan an ka same shi bai da matsala, ko an ka san da taho da cikin dalilin ne yake bai da matsala, bai da matsala da kowa. Tunda ba su, su da kansu ma'ikwanta, in baka riko matsayinka na ɗan Nijar, ba suna yi ne don su cuta mutane ba, ba suna yi ne don su damu mutane, me suna yi ne don a samu kwanciyar hankali cikin ƙasa. Suna yi ne don ƙasar ga yau ta ga da mun kai wanga abu da mun ka samu daidan nan, don a ga wanda za shi ya dawamar cikin ƙasa ga. Tunda kaga yanzu wa'angar sun ka zo a aéroport shekaran jiya Bizo, abin nan da sun ka zo, niyyar da sun ka zo, inda sun samu galaba, sun samu sa, ka gane, tun le 23 har bisa yanzu, kenan duk abin da mun kai ya zan wahalar banza.
Wahalar banza ta an kashe.
Kenan ya kamata yau 'yan Nijar ba mu da zaɓi. Yau duk abin da za mu yi don abin nan ya tabbata, don kwanci hankali ya tabbata, kuma don arzikin ga na 'yan Nijar ya tabbata cikin hannuwan 'yan Nijar, ya kamata mu shi. Tunda ai wanga abu duka da kaga wanga abu da aka yi shi na mai ya kawo zancen an yi shi Mali, an yi shi Burkina, yanzu an yi shi Nijar. Ai Mali da an kai ataken su, ba ai ataken su ne dan Goïta yana président ba. Nan Burkina ba an yi ataken su ne ba dan IB ne an ka ataken su. Nan ga da an kai ataken Niger, ba an yi ataken Niger ne ba Dan shi président Abdurrahman Tchiani yana président. An yi attaquer su na dan tahiyar da Tura ka son a yi, sun ce ba su yarda a kwashi arzikin ƙasar Nijar. Donc ya kamata duka yau 'yan Nijar mu gane da abubuwan ga da wayan shugabannin ƙasa sun ka shiga. Wanga barazana duka da aka yi musu, sun ka jinjire, sun ka ce duk abin da zai kama musu, su sun yarda sai sun yi abin ga. Kenan ya kamata mu ko mu san da yadda sun ka ba da ransu, mu ma mu ba da ranmu haka nan.
yadda sun ka ba da ransu, mu ma
Tunda a yau duka shugabannin ga na AES, yau inda sun tai sun yi kwance, sun yi signer takarda da Faransa inga wadda ƙoƙarin ta sa 'yan ƙasar Afirka duka a juyo Niger, a san dubara za a ƙara ƙasashen Ai in sun ka zo sun kai takarda sun ka ce to dibuwa ne duk abin da kuka kwasa Niger, ku to ku ta kwasa, mu yanzu ikon ne za mu riƙe, mun bar ku ta abin.
Da duk babu.
Ai da duk wannan barazana, wanga abu duka ba a yi mushi.
Babu.
Me duka sun tsaya ne duka yau barazanar da aka yi musu, don sun ce ba su ƙara yarda a tai da arzikin Niger. Don sun ce arzikin Niger, arzikin AES za a sa shi a yi ma AES aiki ne. Duk shi da matsalar su. Ba dai ana yi don su ne wa'an kuwa, a'a, duka dan ƙasa ne kenan. Dan shi Bizo yau duka wani mai kokowa, duk wani wanda ka wani abu dan Niger, in ka yi ka sanin ƙasa ka kai ma. Kenan duka kokowar da aka yi don ƙasa na muke yin, ba dan wani ba, dan ka birge wani ko dan ka yi wani, a'a, duk abin da kai kanka ne kai ma. Shi sa wannan ya kamata 'yan Niger duka mu gane.
Mu gane shi.
Da yau Niger in ta kuɓuta, wallahi duka mu ne zama.
Na'am, na'am. Malam Shakka Suleiman, a cikin bayanan da duka abokan muhawara suka yi, sai ni fahimci akwai wata matsala ta zagon ƙasa, minahici da ke sa a samu nasarar irin abin da ya faru a ranar shekaran jiya. To idan ba a magance su ba kuma a gaba akwai matsala. A daidai wannan gabar, waɗanne irin bayanai za ku yi mana a matsayinmu na musulmi waɗanda za su iya su ƙara mana ƙwarin gwiwa saboda mu kore dukkanin wanda su halaye da ke sa muna ma kanmu zagon ƙasa ko muna ma kanmu minahici, tunda tabbas cikinmu akwai minahikai?
To, Alhaji Bizo, ka yi maganar munahunci. Shi munahunci tun lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai shi, wanda musamman akwai wanda ake ce ma Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda munafiki ne, yana tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da shi ake sallah, tare da shi ake azumi, tare da shi ake komai. Amma kullun zagon ƙasa yake, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi a cuta masa, ya za a cuta musulunci. Haka an ka zauna da shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a masallaci yana huɗuba. Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko da mala'ika Jibril, ya zo a cikin masallacin nan, sai da ya nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam munafiki 33 a cikin masallaci guda, kuma suna sauraron huɗuba, kuma tare da su za a yi sallah.
Allahu akbar.
Kenan don nuna maka shi munahunci ya jima, kuma ya munafukai sun jima suna zagon ƙasa. To amma mi zai sa munafiki ba zai ci nasara ba, kamar yadda bawan Allah na ya faɗa?
Na'am.
Shine waɗanda su ba munafukai ɗin nan ba su daina sauraron su munafukan. Tunda Umar ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dan me yasa manzo Allah, tunda an nuna maka su, me yasa ba za ka faɗa mana su mu kashe su ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko da zan nuna muku su saboda ku guje su, ku ku kama gaskiyar da kun ka kama. Amma ba zan yarda ku kashe su ba, saboda in na ga kun fara kashe su kenan ko sai kafirai munafukai, me ake cewa, Yahudawa da Nasara, sai ce kaga ai ya ma su, ya Muhammad ya ma yana kashe mutane shi. Amma ba zan yarda ku kashe su ba. To tunda 'yan ƙasa ne 'yan Nijar, illa kawai munahunci ne suke yi. To mu ɗin da ba munafukai ba, mun sa ƙasar mu gaba, to mu mu kama junan mu.
Na'am.
Farkon maganin munafuki kenan.
Na'am.
A daina sauraren shi, a daina kula shi, a daina mai da hankali a gunsa. Kawai a yi riko da shi, ƙasa ya ci gaba, ya za a yi a ɗora kaza ya ɗaya. In ya kawo munafuncinsa, a basa da munafuncinsa, a yi abin da ba shi yake a yi ba.
Na'am.
To shi a ci nasara. Na farko kenan. Na biyu, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa Alƙur'ani, ya ce, "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum tu'minun, in kuntum mu'minin." Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, "Wala tahinu," kada ku raunana. Farkon abincin nasara, kada ku raunana. Kullum matuƙar muna so mu ci nasara, wallahi kullum sai mun zauna cikin ribat. Ribat shine kullum mun ɗaura santar.
Shirin ta kwana.
Shirin ko ta kwana.
Kwana.
A kowane lokaci.
Ai shine mobilisation générale.
Babu magana wai a ce wai a sassaka ta yanzu a koma, a'a, wanda an ka ɗauko matuƙar ana cin nasara a kansa, to a dawwama a kansa.
A dawwama akai.
Ribat kenan. Mutum ya zauna cikin ribat a kowane lokaci. Kaga in ana yin haka, to za a ci nasara.
Na'am.
Na uku, wato shine abin da shi wannan bawa ya ɗan ɗago shi, shi ma matsala wannan ta kabilanci. Mutane ya kamata mu wuce wannan babi. Sannan kuma ina jan hankalin malumai, Akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ana fassara shi da mummunan fassara.
Na'am.
Wanda 'yan gari kuma kana jin suna irin wannan magana. To idan wannan abin ya shiga cikin kwakwalwar mutane, to hala abada mutum ba zai ga wani ya yi shakkunsa ba har ya je faɗa mai iko. Ka fahimce ni?
Na'am.
Shi yasa nake jan hankalinku, idan za ku irin wannan mobilisation, ku riƙa biɗan maluma waɗanda sun ka san abin da suke yi, wanda sun ka san hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su riƙa kama muku in kun ka je suna amfani da ayoyi da hadisai, saboda al'ummar mu al'ummar musulmai ne.
Kwarai.
Kashi 99.
Kashi 99 duk musulmai ne.
An ce Allah ya ce, manzo Allah ya ce.
Idan an ka ce musu Allah ya ce, annabi ya ce, an ka fuddo musu abin karara, wala za su karɓa.
Take za su yarda.
Kwarai kuwa.
Take.
Mun fahimta? To akwai hadisi na manzo Allah sallama, manzo Allah sallama yana cewa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni.
Ma la ya.
Kaga wannan hadisi, wallahi muna shiga ƙauye muna gani yadda hadisin nan ana masa mummunan fasara.
Kwarai.
Wai manzo Allah ya ce wato duk abin da bai shahe ka ba, duk ba abin da ba harkar ka guje shi.
Bai shaye ka ba kuma.
Yana cikin wai kyawawan.
Kuna sa wani makata a cikin tele, cikin television national, ko jiya na kalle shi. Yana da birgiya ƙwarai. Wanda matan nan a kasuwa wanda take kiran wani makwabcinta ta ce wani dibi Murtala kaza kaza yake yi, sai a ce ke gulma gare ki. To kaga irin wannan hadisin ne ke wannan aiki.
Sabon.
Irin wannan fassarar hadisin ne ke wannan abin. Haka ta kama ta je wurin wanga ta faɗi an ka kore ta, ta je wurin wancan ta faɗi an kore, ƙarshe sai an ta'adda sun ka shigo kasuwar. Kuna sa shi a cikin television.
Kwarai kuwa.
Da jima da an kawar sashi.
Ka gani ko?
Sai gashi an kakkace.
Sai gashi. To wannan abun yana wayar da mutane kai ƙwarai. To kaga wannan mummunan fahimtar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Manzo Allah ya ce duk abin da bai shahe ka ba, to cikin ƙasar Niger in dai ɗan Niger kake, me ya bai shahe ka ba?
Ya bai shahe. Komi ya shahe ka.
Me ya bai shahe ka ba a ciki?
Kwarai.
Abin da ake nuhi a nan, kai kana matsayin ka musulmi, to duk abin da yake na harka ne na Kirista bai shahe ka ba. To kyautata imaninka, kyautata musuluncinka shine ka nisanci abin da yake harka na Kirista, su yi nasu, kai kai naka.
Shikenan ko.
Ka fahimce ni?
Wasu matsafa.
To wannan hadisi abin da yake magana akai kenan, amma bai magana ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa mutane cikin dare su riƙa yi mishi abin nan CID, kamar su riƙa mishi bincike mi ake yi.
A nemo rahoton.
Ku sa ido a cikin Madina mi ake yi, ku sa ido kada wani makiyi ya shigo ya yi mana wannan. Duka ya tabbata lokacin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin Umar akwai masu wannan aiki duka.
Shi kanshi ma yana yi.
Shi Umar radiyallahu anhu shi kanka shi yana fita cikin dare dan ya lura ya gane me ake yi.
Kwarai.
To kaga wannan abubuwa duka in muna son dai a ci nasara, to waɗanga abubuwa in an ka bi su, to cikin ikon Allah insha Allah za a ci nasara.
Allah ya ba
To amma matuƙar mun ka kunce kayan mu na yaƙi mun ka aji, ganin cewa ai an sika an samu cin kwanciyar hankali, ai aje a'a, shi wannan ribat kullum ne jama'a, kullum ne sai mun zauna a cikin ribat. Yanzu ko kadiba ko lokacin nan malamai, ɓangaren malamai, tunda da sunan malaman da su ɓangaren malamai, kaga duk masallatai ya zaka ji ana kunutu.
Ana Tukunutu.
Haka ne?
Amma yanzu shiru.
To yanzu wa?
Shiru.
Sai dai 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 dai.
Kwarai.
Wannan gaskiya ne.
Ka gani ko? To abin ba daidai ba ne. Shi kunutu ɗin nan fa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama yin shi, ya kama yin shi, ya kama yin shi da an ka samu kwanciyar hankali. To mu mun san lokacin za a samu kwanciyar hankali?
A'a.
Ai ba mu sani ba.
Ba mu sani.
To za mu kama yi ne dindindin, malam. Sai lokacin da muke tabbatar cewa eh mun ji, eh hankalinmu ya kwanta, eh an samu cin nasara.
To malamai Allah ya sa Kwarai.
Amma kana jin an halbi wuri kaza, kana jin an kai attack wuri kaza, kana jin an kai attack wuri kaza, to duk abin da fa ke kewaye kewaye wata rana sai ya kai gare ka.
Kwarai kuwa.
To matuƙar baka ɗauki mataki ba. To saboda haka dole ne matsalar nan ta kunutu a maido ta.
Kwarai da gaske.
Lalle na ga shugabanni suna iya nasu ƙoƙari, daji daji duka ko ina ana karatu alkurani, ana saukewa, ana addu'o'i, amma matsalar ta kunutu da Allah ya yi ƙoƙari a maido ta.
Na'am.
A maido ta, malamai a ci gaba da yin ta.
Akwai wata matsala shekaran jiya na shi kamar wani yana cewa kunutu in mutum yana da dauda a jikin shi ko yana da laifi bai kamata ya kunutu ba, dan in yayi akan shi ta kadawa. Akwai gaskiya ne?
Babu dalili ko guda akan cewa kana dauda.
Duk cikin irin waɗanda ke ruɗa mutane na kenan.
Duk waɗannan masu rikita mutane ne. Shi alƙunutu
A bari.
Ba su
Alƙunutu ya kashi kashi biyu.
Na'am.
Akwai kunutu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, akwai kunutu wadda take alqunutun nazila, ita ce wadda muke yi yanzu, wadda musiba ce ta zo a cikin ƙasa, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kunutu kuma ya umarni a yi, kuma an kama yi, an kama yi, an kama yi, an kama yi, sai lokacin da Allah ya ɗauke musibar.
Musibar.
To shi manzon Allah ana mishi wahayi, ka gane?
Na musibar ta
Allah na aiko mishi Jibril ya ce a to musiba ta kau.
Sai ya daina.
In ya daina, to kaga shi wahayi an kai mai. To mu waza wa wahayi cikin mu?
Babu.
Babu. Kenan mu kama dindindin sai lokacin da muka ji a ran mu kamar mun fara cin nasara. Ka gane ko? Sannan kunutu ta biyu ita ce kunutu wadda ake yi kamar misali sallan alfijiri, ita kuma tana nan daban.
Ita kuma manzo Allah sallam ba kullun yake yin ta ba, in yayi ta don lokaci kuma ya bari, wani lokaci kuma yayi. Mun gane ku? To ita kuma akwai ta. To babu a hadisi ko aya Alqur'ani wanda ka cewa in kayi kunutu za ta dawo a kanka, babu ta.
An ce wai dan mutumin yana da zunubi Bai bar laifuka.
Wani zunubi? Wa bai da zunubi a cikin Ai a cikin alqunutu din mutum yana roƙo Allahumma ighfir lana dhunubana, kana ce Allah ya gafarta mana zunubanmu, ko ba haka ba?
Tsakanin shi da Allah ne.
Kwarai kuwa.
Kana wannan addu'a, to kenan ko kana da ka roki Allah gafara ba sai ya yafe maka ba?
Shi kenan ka wuce wurin.
To ka gani ko?
Na'am.
To saboda haka da Allah ayi ƙoƙari su ƴan horar hula ƙoƙarin da sun ka saba nan a dawo da shi.
Insha Allah.
Sa'annan ko malamai su ma ɓangaren su ƙoƙarin da aka saba nan a dawo da shi.
Insha To Allah ya ba mu nasara.
Wallahi in an kai haka za a ci nasara. Allah taimake mu.
Malam na Maiwa, a cikin waɗannan bayanai ga baki ɗaya da kuma yadda al'amarin ya kasance a yanzu, bayan dukkanin bayanan da shi malam ya yi da Nasir da kuma Alhaji Nasiru kan yadda ya kamata a ce mun tashi mun maido irin tsarin da mun kai na farko lokacin da an ce za a kama Nijar hari. Bayan waɗannan abubuwan, mi ko ga ya kamata a ce an ƙara maida ma hankali wanda zai sa 'yan ƙasa kowane dai ya tashi tsaye ga kanshi daga yanzu, ya zamanto babu kwanta sam sam sam? Munafikan da ke tare da mu ya zamanto kamar yadda malam ya ce mun yi banza da su, mun rungumi juna, mu da ke son aikin mu tsaya mu yi aikin mu ci batun su.
Eto, Alhaji Bizo, abin da ya kamata a yi, abu na farko dai da ya kamata a yi kawai a ci gaba da kokowa kamar yadda duka sauran mutane suka faɗi. Kasan abun ne wanga al'amarin da ya faru ya zo daidai da lokacin muna cikin ma gayyata. Hukumomi sun gayyaci al'umma na cewa a tashi a yi kowa ya tashi daga kwana a ci gaba da aiki don saboda a kare mu, cewa da mobilisation générale da kake zance.
Kowa ya tashi daga kwana.
Shi kuma mobilisation générale kenan da kake gani yawanci duka abubuwa ne waɗanda kamar in hukumomi, tunda hukumomi suna da rahoto da suka samu, in suka hangi wata matsala da ta sayo kai ko kuma a'a matsalar ta ma iso gadan-gadan ana cikinta, to abubuwa ne waɗanda ƙuduran doka na babban kundin mulki na ƙasa da aka ce ma Charte de la Refondation, wannan babban kundin ƙudura adda kwai cikin shi waɗanda suka tanadi duk lokacin da hukumomi suka hangi akwai matsala zauke ko suka ga an shigo cikin matsala, to su ɗauki wannan ƙuduran su yi amfani da su don saboda su sa kira da gayyata ga al'umma a tashi tsaye sai a fuskanci matsalar. Kenan ya zamanto kamar shimfiɗa ce ta doka wadda hukumomi suka iya su yi aiki da ita don saboda a ciwo kan wata matsala da aka gani, don gudun kal a je wurin a ciwo kan matsalar a samu a aikata abubuwa waɗanda munafukai da 'yan adawa da masu neman abun shutar watsa su yi amfani da su su ce ana nan kuma ana cin zarafi ko ana ga wani abu can daban.
Ko ana taka dokoki.
Ana taka dokoki. Kenan shimfiɗa ce ta doka wadda ga nuna cewa a dokance ne aka sa gayyata aka kira jama'a.
Na'am.
Kenan kowa shi san da cewa abu ne wanda aka yi shi a dokance daidai cikin ka'idodi, kamar yadda ake aiki da doka har kullum a kotu kana gani ana shari'a, ana kama mutane, ana sake mutane, aiki na doka. Kuma aiki ne wanda ba yau ba shi ɗaya ba ne ba an ka fara. Ai an jima nan ga ana zankan abin da aka ce ma ana ɗaukar état d'urgence, ana décréter can cikin jihohi inda da matsaloli wannan an jima ana yin shi. To shi ma wanga mobilisation générale da shi da wannan kin duka iri guda ne. Abubuwa ne, matakai ne waɗanda ana ɗaukar su duk lokacin da aka fuskanci matsala. Kuma yawanci dokan ma kwatantawa ta yi matakai ne waɗanda ana ɗaukar su ba kullum ba suka zama na a'a, dan a ciwo kan matsala ne, da inda matsala ta ƙare kwa ya gano da cewa babu wani tashi hankali sai a ɗage su.
Shikenan.
Sai a ba kowa dama ta ya yi wasu abubuwan da aka hana yi can lokacin, ko kuma ya hana kan shi abun da bai kamata ba a yi kamin da aka shigo wannan kenan. Wannan yana da kyau mutane su gane shi. To tunda an ka shigo cikin wannan a dokance aka ɗauki wannan niyyar, ina ganin cewa cikin wannan hanyar ce ya kamata mu idan ba da amsa ga tambayar ka. Babu wata makawa ko kuma aje a dawo, a'a, abu na farko da ya kamata a yi shine mu ci gaba da waye ma mutane kanu. Muna cikin ƙasa wadda yawanci mutane da suka yi yawa mutane ne wanda ba su yi wani dogon karatu ba, kan ma karatun kan ma karatun Muhammadiyya.
boko, ko na
Mutane da yawa ba su yi ba karatu. Kenan in mutane akwai karamcin karatu ga mutane, akwai kenan buƙata ta a waye musu kai bisa ga lokacin da ake ciki, matsalolin da ake fuskanta, sai kowa shiga ne. Al'umma in ta rige aka waye mata kai ta gane, Kuma ta yi niyya, babu wani mahaluki wanda zai maido ta baya ko kuma wanda zai amfani da ita ya hana ta cimma gurin da take so. Amma in ba a waye mutane kanu ba kuma ga jahilci, sai gani an yi amfani da al'umma an ma cuta mata, an hana ta ta cimma gurin da ya kamata da hukumomi ga son ta cimma. Tunda in ba kaman rashin waye kai ba da ƙarancin ilimi, abin ga da ya faru na aéroport, na hilin jirgi, in kana shuware, Allahumma wa alam. Amma in kana shuwaren mutane, akwai ai mutane wanda suke nan gewaye da aéroport ken da in kana jin maganganun su, akwai waɗanda sun gani mutanen sun zo, sun gane su. Akwai wanda ma suka kwatanta maka cewa su sun ji zawansu a cikin dare, sun ji su kuma suna maganganu tsakanin su, sai suka ji an ka fara halbi daga wani waje, sa'an nan daga nan su ma suka ji sun fara halbi. Ka gani, Allahumma wa alam, ban shaida ba, amma in kana shuraren su.
Amma kuma da sun kajin kuma ba su sanar da kowa ba.
To kenan ka gani akwai ƙarancin ilimi kuma akwai jahilci, tunda mutumin da baka san shi ba yau, baka san shi ba gobe, kana kwana ga wurin ka tsawon shekaru da shekaru, watanni da watanni, sai ka wayi gari dan lokaci kaɗan ka gan baƙon ƙafa ta zo, sun zo ba mutum guda ba mutum biyu ba, bisan moto sun sabka suna magana. Ka huto ka gane su da halaye waɗanda ba irin naka ba, da wani rawani da wani halayensu da kowa ya san da su, ka ji su suna magana, kuma kai sai ka sa ido ka kalle su, ka shiga kawai cikin gidan ka je ka kwanta. Kenan ka gani akwai matsala, duk da baka san su ba, baka saba ganin su ba, ba wani makwabtan ku ba ne ba, ga kuma halaye waɗanda ga nuna cewa ba mutane ba waɗanda ka saba ganin su, ka san su haka cikin wannan wurin. Kenan ko ba komai baka rasa wani dan uwanka da yake jami'an tsaro ko kuma wani abokinka wanda ka san da cewa shi yana iya ba da magana, kai in baka isar da magana, ai sai ka tuntube shi ka Amma ba kai ba haka nan, sai ka bari sai sa'an da abun ya lalace, ka fara shi suna halbi, sa'an sai gano cewa ashe matsala ma ce suke tare da ita.
kire shi ka faɗa mai. Kaga kuma wai washe gari ka zo wurin mai shayi kana ba da labari,
ko kuma kana ba da bayani, kana ba da bayani. To kenan ka gani wannan abun yana nuna cewa duka wannan aikin da muke yi mu duka mu, daga mu yan farar hula da malumma da mata da hukumomi na waye mutane kanu, hallau akwai wata buƙata. Duka abun da muke yi bai isa ba, sai mun ci gaba da wannan waye mutane kanu, tunda in akwai abun da 'yan ta'adda suka yi amfani da shi suke na suna cuta ma al'ummominmu, shine wannan jahilci. Suna amfani da jahilci da halin ina ruwa na, ƙyale abu gashi kana ganin shi sai ka nuna kamar a'a kai wannan ba komi ne ba, wannan bai iya zama komi, alhali ko matsala ce.
da kuma halin ina ruwa na,
Tunda mutane kuma kaga wannan masu jahilci kenan. To akwai waɗanda ba ma jahilcin ba ne ba, akwai waɗanda ƙarara su abun suna ma kawo gudunmawa ga ƴan ta'adda ne, don saboda wani abun da za su samu ko kuma wani lissahi da ke gare su a cikin kai na nuna cewa kamar yadda ba su yarda ba da tahiyar. To ko duka wannan kin abubuwa ne waɗanda in aka waye mutane kanu, za ka ganin cewa an samu an ciwo kan shi, an hana shi, an hana ta'addanci ya samu tasiri. Tun da kaga wanga abun zan karewa a nan ga wanga abun da ya faru a hilin jirgi, mutum da ke yi maka su tambaya yana an kai wanga abun har mutane su shigo cikin gari ba a gane su ba, ba a ba da labari. A an gane su, wanda suka gane su ne ba su yi ba nasu aiki na kawo ba da labari, na ba da rahoto. Shi kuma duka wani jami'an tsaro da ko kuma wata ƙasa wadda ka gani ta kawo ta yi suna game da kare kanta da kare al'ummarta, amfani take da rahoto. Rahoto abu ne mai mahimmanci cikin yanayi na yaƙi. In kana da bayani, kana da masaniya game da abu, kana labari, to ka isar da shi ga hukumomin, ga jami'an tsaro ko kuma ga wani wanda yake iya shi ya isar da shi. Kenan kawai mu ci gaba da waye mutane kanu, yalla Allah zai sa su gane gaba ɗaya, sai mu samu mu kare
ƙasar. Insha Allah. Tun da ana ta nuna mana lokaci ina neman in tsaida ka. Shawara da za ku badawa ta ƙarshe, Alhaji Nasiru, saboda mutane su yi kyakkyawar rikiya ga wannan tahiya kuma su fito su ba da gudunmawa.
To alhamdulillah, bizo shawarar zan ba da shine, ita ce dan uwana ya riga ya faɗa, shine ya kamata mu tashi daga barci. Wannan magana da abin da ya faru shine asalin a wannan kiran da ake kira na appel à mobilisation générale. Shine asalin ai a Ankara. Da turanci ana kiran shi alert general. To kamar yadda su sojoji za su kasance cikin alert, to mu kuma horho da mu za mu kasance cikin shirin ko ta kwana. A cikin shirin mu ankare duk abin da muka gani ba daidai ba ne, bako ne ka gani a mace ko namiji ne, mafi kusa, iko mafi kusa ya kamata ka sanar da shi. Kana sanar da shi za a ɗauki mataki a lokacin. Ba sai abin ya faru ba a riƙa ɗauka a wayoyi ana watsawa ana ci abu kaza, me zai gyara mana? To kiran da muke da shi ne ga 'yan uwa 'yan Nijar maza da mata, mu ankara. Tabbas muna cikin yaƙi, kuma yaƙin nan yana buƙatar kowa da kowa, mace da namiji, babba da yaro, kowa shi ba da gudunmuwa shi.
Yadda za mu samu Allah ya taimake mu mu yi nasara akan wannan Allah azzalumai.
Amin.
Ba mu da wata ƙasa da ta fi wannan ƙasa.
Babu.
Waɗanda ma da suke nihin ba su yarda wannan tahiya ba suke farin ciki, me za su samu? To wannan ƙasa muna fata Ubangiji Allah ya tsare mana ita. Ma'ikwantan nan Allah ba su rinjaye da galaba akan duk abin da suka gaba.
Amin ya rabbi.
Wannan ne shine kira na.
To madalla, Malam Abdul Nasir, shawarar ƙarshe da za ka iya ba da ko kira?
To ni shawarar da ƙarshe da zan ba da shine magana ta na 'yan ƙasar Nijar duka. Yau da wanda ka goyon bayan iko da wanda bai goyon bayan iko. Ka gane?
Na'am.
Duka su san da kokowa ga da aka nan gayi. Kamar yanzu yau in ka ɗauka shugabannin gaba suna yin ta ne don su Don su ba.
Don kansu ba.
No, no, no. Abu ne wanda ana yin shi don a ƙwato Nijar daga hannun Turawa. Kenan ya kamata duka Nijar mu san da yau duka kokowar da aka yi, wallahi ba ana yi ne don a birge wani ko a yi ma wani ba. A'a. Ana yi ne don a hiddo Nijar cikin inda halin da an ka same ta. Kenan ya kamata yau duka ɗan Nijar, duk inda yake, ya bar wani harka ta minahici, ta wani harka ta gulma, wani harka ta abin, ka gane, duka kowa duk abu matsalolin nan a maida su gehe mu sa ƙasar mu gaba.
Insha Allah.
Kuma ya kamata ɗan Nijar yau duk inda ka ga wani abu, ni ce maka Bizo, wallahi ko sabon mahaukaci ka gani cikin anguwarku, wallahi ka gaya shi, tunda an samu mahaukata da yawa wa'anda da suna da makamai a cikin kayan suna hauka.
Ba mahaukata ne ba, Ƙwarai kuwa.
Ka gane ko?
Wasu 'yan leƙen asiri
Kenan ya kamata yau cikin anguwanni, cikin garuruwa, duk inda ka ga baƙo wanda baka gani ba, wanda baka yarda kai ko ka yarda da shi, tunda akwai, to yanzu wanda a tare da mutane, wanda a haɗa kai da wayan 'yan ta'adda, ai ba baƙo na ba. Ka gane ko? Kenan shi ma in an ka samu an ka kai shi wajen ma'ikwanta, su suna iya gane. Ka gane? Surtout sai in ce maka ga civil na Niger. Est-ce ka gane? Wallahi duk su ne kamata su tsaya su jajirce su yi aiki. Tunda ka ga da yau fi sabilillahi Niger ba mu da matsala ta soji. Duk abu in dai harkar soji ce sun ka sa gaba, wallahi da yardar Allah, kansu haɗe kuma Allah yana ba su nasara.
Su kansu haɗe aiki suke fi
Ka gane ko? Kenan abin da ya kamata, wallahi mu ne ya kamata mu tsaya mu ba su haɗin kai. Kuma haɗin kan ga namu ba wasu kuɗi ko wani abu za mu ɗauka ba su, a'a, abin da suka buƙata gare mu, inda mun ga wani abu wanda bai kamata ba, ko wani abu mai shakku, ko wani abu wanda bai da yarda haka dindindin, ka gane?
Mu samu Mu ba su labari.
Mu ba su labari, su sun san yadda za su yi su raba mu da shi. Ka gane ko? Shi ne aka tambaya ga ɗan Nijar, ba wani abu aka to, a'a, ka tahi in baka iya zuwa ma ka gaya ma'ikwanta. Cikin anguwarku akwai wani wanda ka san da shi, ya san ma'ikwantan nan. In ma bai san su ba, shi yana da wanda in ya kira, duka kiran da za shi bai huce a hidda maka yalla fara guda cikin salula. Ka gane? Kiredin bai yau duka forfait ne ake, kiredin ma bai da
ko 100 ko jikka an ka hidda ma, inda an ka zama lahiya. Ai ba ta zaman lahiya bai da tsada.
Bizo, ba a ma hidda maka dala guda.
Wai dai.
Kenan ka ba wani, ka aika mu wanda ya sani, ka kire shi, wani huri kaza ga abu kaza. Ka shawarta ma'ikwantan nan, tunda yau duka Nijar, wallahi duk inda kake ka san wanda in ka bashi magana ya kai ta ga wani, wanda adda hanya kai ta wani wuri. Kenan abubuwan nan shine ya kamata yau mu ba su ƙarfin gwiwa, mu taimaka musu da shi. Shi ɗaya ne suka buƙata gare
To insha Allah, Allah ya sa sun ji. Malam Suleiman, shawarar ƙarshe kuma sai a rufe mana da addu'a insha Allah.
To shawara ta ta ƙarshe shine, da farko ba ma cin nasara sai in kanmu na haɗe.
Na ɗaya kenan.
Kamar yadda wani malami ana ce mishi Muhammad Abduhu ya yi wani nassi, yana cewa alwahda wa siyada. Ma'anar wahda shine haɗin kai, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sa'an nan a siyada shugabanci, za mu samu zama shugabanni. Duk al'ummar da kanta tarwatse yake, to ba yadda za a yi ta ci nasara. Farkon abin da ke kira ga 'yan ƙasanmu, kowa ya ajiye bambancin da tsakanina da wane, rikicin da tsakanina da wane, rashin soyayya, ƙiyayyar da tsakanina da wane, kowa ya tattara wannan abun ya jefa a cikin kwandon shara. Mu fuskanci wannan ƙasa tamu ta Nijar. Mun ka ji daɗi ta zauna lafiya, to kaga duk ƙiyayyar da tsakanin ma zai tarwace, zai wace. Farko abin da ke kira ga 'yan ƙasa kenan. Na biyu, ma'aikantanmu, musamman minista na sadarwa, ina wato kai kuka na gare shi. Wannan harka ta WhatsApp ɗin nan tana kawo tashin hankali jama'a.
Ƙwarai.
Ana jefa wato kalamomi a cikin WhatsApp ɗin nan wanda fi sabilillahi in ka saurara za ta sosa maka da rai.
Ƙwarai.
Kalamomi waɗanda ke kawo rarrabuwan kanu, kalamomi wanda ke kawo rashin son ƙasa, kalamomi ga sunan ne daban-daban, kuma an yi shiru an ƙyale abin na ta tafiya a haka. To gaskiya ina jan hankali a nan da Allah minista na sadarwa a kula da wannan ɓangare. Na uku shine kira ga 'yan ƙasa gabaki ɗaya.
Wato mu tashi haikan, kamar yadda shugaban ƙasa ya ce muna cikin yaƙi ne. To duk wanda ko an ka ce maka muna cikin yaƙi, to kwana bai same ka ba. Duk wanda aka ce maka muna cikin yaƙi, to wallahi idan baka tashi tsaye ba, to wata rana kilan kai abin da kake nihin ka cimma ɗin nan ba za ka cin masa ba. To tunda cikin yaƙi ne muke, to kowa ya zura ido, kowa ya zama shi soja ne, kowa ya ɗauki ƙasan nan kamar shi ɗai ne an ka bar ma ita hukunta. Kar ka ɗauka cewa a akwai suwana, akwai suwana. A'a, ka ɗauki ƙasar nan kamar kai ne an ka ba jagorancinta. In ta yi kyau kai ne, in ta lalace kai ne. To in ka sa kanka a wannan matsayin, to insha Allah za ka yi ƙoƙarin ganin cewa ta gyaru.
Insha Allah.
In ka sa wannan a ƙwaƙwalwarka. To saboda haka wannan abin ya kamata kowane ɗan ƙasa ya zama yana da ita a cikin ƙwaƙwalwa. To in an kai haka, to sai a ci nasara. Na uku, na huɗu, na ƙarshe shine wato jan hankali ga su 'yan uwanmu 'yan horon hula. Lalle duk abin da suke muna gani ko muna yabawa. Kuma muna musu addu'a ko da wani lokaci, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara. Allah tabaraka wa ta'ala ya kare mu na ire-iren su. Amma ƙarin aka ce ko kana da kyau, Yawa, ƙara da wanka.
ka ƙara da wanka.
Wato ayyukanku, ina son ku gwamatsa ayyukanku da malamai ƙwararru sanannu, wanda gaskiya idan kun ka hita kun ka te wajen al'umma, kullum kar mu manta wace al'umma ce a gabanmu. Lalle al'umma ce kamar yadda shi wanga malami ya faɗa, na Maiwa ya faɗa, al'umma ce wadda take yawancin ta jahila ce. To amma kuma duk da jahilcinta, wallahi tana ba musulunci kima. To tunda tana ba musulunci kima, sai mu yi amfani da kima na take ba musulunci, sai mu kai mata kalamomi na musulunci. Sai ga ta yi tasiri a kanta. To sai ku yi amfani da wannan, duk inda kuke ba a rasa maluma ƙwararru, to sai ku yi amfani da su. Idan kuka ce musu a ga aikin da aka gaban mu, to kaga sai su ba ku haɗin kai, sai a je a yi aikin nan, sai ga insha Allahu kilan kai magana da zaka faɗa a haka bai wani ba zai saurare ka ba. Amma in kan wani malami ne zo ya fara aya da hadisi, to sai hankalin mutane ya dawo a gare, to sai kamu ya jefa abin da ake son a jefa.
Sannan kai ma ka zo ka isar da saƙon.
Sannan kuma kai ma sai ka zo ka isar da saƙonka. Kaga an ci riba biyu biyu kenan. To muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya zama da ƙasar nan lafiya.
Amin ya Rabbi.
Allah ka ba mu kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa.
Amin.
Sannan dole ne kowane ɗan ƙasa ya kamata ya san cewa ƙasar nan tana bin shi haƙƙi. Haƙƙin da take biyar ka shine kullum in kai sallah ka roƙa mata Allah. Kullum duk inda an kai wa'azi kar a manta a roƙa ma wannan ƙasa. Duk inda an kai huɗuba kar a manta a roƙa ma ƙasa. Da nan ne nake jan hankalin masu huɗubobi su ma, fi sabilillahi, huɗuba ɗaya ɗaya tun shekara, tun lokacin wato Usman Dan Fodiyo, Shehu Usman Dan Fodiyo. Ina je wani ƙauye malam, wallahi na yi sallar Juma'a, abin sai da an ga ƙare sallah ni ban ji ba ayin huɗuba. To ku zan kina ce mishi wani ko ƙoƙarin ku ba huɗuba ne, ce kai ba ka ji ana bai titi ni ce to huɗuban kenan. To me an ka amfani da shi?
Babu.
To huɗuba, wajen huɗuba ran Juma'a hanya ce ta isar da saƙo. To ana ya zamanto maudu'in da za a ɗauka maudu'i ne na zamani, maudu'i ne wanda ake a ciki. Yanzu abin da ya faru a wannan, Ni ko da na fito daga balaguro na shirya huɗuba, na shirya huɗuba ta, ko da ina ce wajen balaguro na shirya huɗuba ta, don na san ina sabkowa huɗuba zan yi.
Tashi hankali.
To amma wallahi ina sabkowa ranar Juma'a da safe, to ranar nan kuma da safe nan na canza huɗuba don ta zama daidai da abin da ke faruwa.
Abin da ke faruwa.
Ka gani ko?
Na'am.
Na shirya huɗuba akan Sha'aban. To ko ina sabkowa sai ga abu ya faru, sai ni canza huɗuba ta ta Sha'aban, ni maida ta bisa himayar daula.
Ga wanga al'amarin. Na'am.
Saboda abin ya zama iri ɗaya.
Kwarai kuwa.
To ire-iren wannan huɗuba dole sai ya zama akwai maudu'in da zaka ɗauka ya zama to yana da zamani. A bar wannan huɗubobi na Sheikh Usman Dan Fodiyo, su sun yi su ne da nasu zamani, mu kuma a yi namu zamani.
Namu zamani.
Kuma ya zama to ana fassara huɗuban mutane suna fahimta abin da ake To Allah ka taimake mu.
Suna ji ba da Amin ya Rabbi.
Allah ka zama da mu lafiya.
Amin ya Rabbi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassali da wannan suratul Fatiha da muka karanta da sanya ma annabinka sallallahu alaihi wasallam salati. Allah, muna roƙonka, Allah ka zama da mu lafiya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa. Allah, muna roƙonka, fitintinu da muke ji a wasu ƙasashe ta ware shugacin ƙasar mu, ya Allah ka kawo mana tsaro. Allah tabaraka wa ta'ala ka tsare mu. Allah ka ƙara tsare mu. Allah ka ƙara tsare mu. Ya Allah, sojojin mu da a cikin daji da wanda a cikin gari da polisai da duk waɗanda Allah ka damƙa ma jagorancin wannan ƙasa a hannunsu da zaman lafiya a ciki, ya Allah muna roƙonka.
Allah ka ba su nasara.
Amin.
Allah ka ba su nasara.
Amin.
Sojojinmu dai sun yi gaba da gaba da makiyaya, Allah ka ba su nasara.
Amin.
Ya Allah, ka ba su nasara.
Amin.
Waɗanda kuma Allah kaddara ta shahe su sun ka rasu daga cikin su, Allah musulmai, Allah ka sa su yi shahada.
Amin.
Allah ka sa sun yi shahada.
Amin.
Allah ka karɓi shahadar su.
Amin, ya
Allah tabaraka wa ta'ala, ƴaƴan da sun ka bari, Allah ka ɗayyaba su.
Amin.
Allah ka ɗayyaba gidajen su da sun ka bari. Ya Allah, kar ka bar mu da dubaran mu, ya Allah. Allah, kar ka bar mu dubaran mu, ya Allah. Allah ka taimake mu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah
Alhamdulillahi rabbil alamin. To madalla. Alaikum salam.